Madala masu sauraron mu, kai tsaye a cikin wannan shi muna tare da Alhaji Hassan Hadi na Alhaji Mamman Shata, wanda za mu tambaye shi dangane da yadda yake adana waƙe-waƙen Shata, wanda ko gidan rediyo sai haka ta hanyar yadda ake iji wa'annan ko a ko a audio a rediyo kenan. Alhaji Hassan Hadi, barka da wannan lokaci.
Yawa, salamu alaikum.
To masu sauraro suna jin a tashar 'Yanci kai tsaye, Liberty Radio a nan Kaduna.
Na'am.
To Alhaji Hassan Hadi, za mu so mu ji a takaitacciyar alaka da Alhaji Mamman Shata da kuma yadda ake adana wa'innan waƙe-waƙe na Alhaji Mamman Shata waɗanda suke shekaru da daman gaske.
Eh to, gaskiya ni alaka ta da Alhaji Mamman Shata ta samo asali tun ina ƙarami, nake son, nake ƙaunar shi kuma nake son waƙoƙin shi.
Na'am.
Eh, kuma abin har ya kai da na girma, shaƙuwa ta zo ta shaƙu, kuma da ya fahimci da ina ƙaunarsa ɗin, shi ma kuma Allah sai ya sa mishi ƙaunata ɗin, sai abin ya zama kamar zumunci da ƙauna tsakaninmu. Kuma wanda yake a shekarun baya bayan kafin Shata ya rasu, ina san shekara 20 zuwa ko 15, to ina ganin dai kan da wuya a ce da wanda ya fi ni kusanci da shi.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To abin da ke bada mamaki, yadda ko a cikin kafofi irin na zamani da ake samun waƙe-waƙe na Alhaji Mamman Shata da kuma yadda ka taskance suka adana, abin da ke ba jama'a mamaki kenan. Ko ya kai ka samu wannan ma'ana kai developing interest akan adana waɗannan waƙoƙi na Alhaji Mamman Shata?
Eh to, ai ƙaunar ce ta kawo haka, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, lokacin da Shatan yake da ake yin wa'annan abubuwan, ba na ƙyashin in kashe ko nawa ne in samu wa'annan kasa kasa ɗin da videos ɗin. Kuma har ma wasu ma sun gane cewa dai lalle ina ƙauna abu, duk inda aka yi shi sai an ɗauka an kawo min, ko kuma Shatan kansa ya sa a yi ya kawo min, ko kuma ya gaya min cewa a waje kaza an yi waƙa, in je in nemo ta a waje kaza, ko kuma na je in nemi wani misali. To haka muke ta yi. Don ba zan manta ba, kaman a 2008 ɗin nan ma akwai fina-finansa, waƙoƙinsa da ya a gidan rediyo na CTV, na TV na CTV. Wallahi ni suka turo wajena cewa da Allah taimaka musu da bidiyon su, kuma waƙoƙin nasu ne, a wajen su aka yi, a gidan TV su aka yi, amma wallahi ni ne na ba su. Na ce musu gashi nan su je su saka.
A hannun su kenan ko kuma
Sun bata a hannunsu, wallahi sun bata a hannunsu. Sun bata a hannunsu, ni ne na ba su shi ma na har ma shi shugaban gidan TV yake cewa yanzu na ba da kunya ba a ce sai a wajen wani a cikin gari zai samo mana, mu namun nan ba mu da shi ya bata. To kaga dalilin da yasa kenan. Kuma a taskata ko kuma yadda su yan masoya Shatan suke cewa taskar Hassan Hadi, wallahi Malam Najib, har yanzu a cikin kashi 10 ban fito da kashi 2 ba ma tukuna.
To ashe hasashen masu hasashe da suke cewa waƙoƙin na Alhaji Mamman Shata sun fi 10,000 ma kenan. To za a yi karkar su kenan, Alhaji
To ya za a ce ma 10,000 waƙan Shata? Saboda Allah, yanzu waƙoƙin da ni kaina yanzu na kusan kullun ɗaya biyu in na duba sai na samu waƙoƙin da ba a san su ba, sababbi ne suka fi wanda yake an yi su mutane ba san su, ni na ma manta da su, sai na gani zan tuna. Kuma ina da sababbin ma wanda ba a san su ba, ina da su yanzu hakan nan ana ajiye su. Ka gane? Saboda haka a dinga cewa wai 10,000, to wayannan da ba a san su, su kuma me matsayin su?
To.
Ka gani?
To yanzu dai Alhaji, kana da jayayya kenan ga masu cewa adadin waƙoƙin Shatan ma kamar 10,000 ne kenan.
A da Allah ka daina wannan 10,000, me aka yi 10,000? Shi kansa Shatan a wajen 1990 ko 91 ne, ai wani ya za ta bi shi ya ce masa wai ya samu waƙoƙinsa ko kamar 7,000 ne ko 8. Shatan ya ce gaya mun su in ji su. Ya fara gaya masa su, sai ya dariya kawai, sai ya ce ai kai baka ma san Shatan ba. To wannan har za a zo, to ina wai waƙoƙin da yake a mota yana tafiya, ko kuma wanda yake ba a recording? Ko ni nan na san mun zauna yayi waƙoƙi da yawa da ba a yi recording na su, kuma me matsayin su? Ka gani?
Ba a ma ɗauke su ba.
Ba a ma ɗauke su, kaset ɗin ne yake karewa, shi kuma ya ce waƙa bata ishe shi ba, sai ya kama yin su. To kaga wayannan su kuma me matsayin su? Amma a ce waƙa, ai waƙa Shata kawai Allah ne ya san iyakacin ta. Tunda kai ka sani har yanzu fitowa sababbi ne suke fitowa.
Kwarai kuwa.
To kullun sababbi, wallahi yanzu ko ni nan ina da ya kai guda zai kai 18 da yanzu na samo su, sababbi ne suna nan ajiye. Bayan kuma wanda nan gaban na ci gaba da samo su kuma daban.
Kuma kila ba a ma taɓa jin su ba kenan ko?
Ba a taɓa jin su ba, eh, ba a taɓa jin su ba misali. Ba a san su ba, ya yi su ne hakan nan, kaga mutane yanzu ne suka ji za su yi mamakin mata ina ma aka yi wannan wakan.
Ka gani?
To Alhaji Hassan Hadi, da muke tare da kai kai tsaye, ga waƙa kai take bugawa haka a nan. Shin wai kala nawa Shata ya maka waƙa ne? Domin a wata tattaunawa da aka yi da kai an nuna idan ya fara waƙa ma hakan ce a tsaya a tsaya, ba waƙa kake so ba, amma kamar ita wannan waƙar ba san ko za ka saurare ta da minti 1 ga ta.
To. Eh, na ji ta.
To wannan Alhaji Hassan Hadi, ka ji wannan waƙa ta kashin waƙoƙin kusan guda nawa ne aka yi maka?
To wallahi za su kawai kala kalan su kake nufi ko kuma yawan su?
Eh, wanda aka yi maka, tunda na san an yi ta daban-daban, an yi a Gombe ne, an yi a ina ne, kuma a Kano ma an yi.
Eh.
Na'am.
Ai maganan a ce wai inda ya yi ta ko abin nan, ai duk inda ya zauna kusan yawanci sai ya yi waƙan. Wasu ma ban san su ba ma, sai dai a ce mu ai an yi waƙa a waje kaza, ko kuma in ji ta an kama a ce mu ai ga waƙa nan da Shata ya a gari kaza misali.
Na'am.
Amma ita wannan waƙa da ka saka ta a Mai Ruwa Dam aka yi ta, ita ce waƙa da na je masa da daddare na same shi nace a zo a yi waƙan, yana bacci na taso shi ya je aka yi ta.
To wai ya ake da ƴan amshin a lokacin, ta ina ake nemo su in shi ka matsa mishi ya tashi?
Dama idan na san dama za ni irin wani bana gaya masa, kawai Sabitu zan tura ko Iliya sarkin fadan shi, zan ce masa ka je Funtuwa lokaci ka Yawwa, Sabitu Katsina, zan ce masa je ka Funtuwa ka ta ka haɗa yan amshin nan da makaɗan nashi, ƙarfe kaza zan zo.
Sabitu Katsina.
Ko kuma in ba su in advance in ce rana kaza ka jiya musu cewa su zo gidan dokta su jira ni. To ni kuma na zo dama kawai sai dai shi in ya fito kawai ya ce mu ai ran nan ma ce mu ah to ka ce mai waƙa ina ba yan amshi ba, ta ina za a yi waƙa? Nake duk suna nan. Yace wai suna kana nufin duk suna ƙasa? Nake ga sunan a waje duka, fito ka gansu. Ka gani?
To wai wani irin miskilancin da shi Alhaji Mamman Shata ke wa mutane, kai Allah ya hore maka shi kenan bai maka irin wannan miskilancin ba?
A ni wallahi baya mu ko da ya nuna dai ransa ya ɓaci dai zaka gari baya da zai kuma in ya je fara waƙa sai ya abin nan ba iya ce min a'a gaskiya. Ni na san cewa takura shi ne, amma ba zai iya ce min a'a din ba, sai ya ce min mu je. Amma muka je kuma daga ya fara wakan ya manta, kuma sai ga waƙa ta kama shi har ma ya tsaya yana ta kwatanta min waƙoƙi. Dan haka kawai ma sai in ɗauko sai in ce masa wai ka taɓa yau abu kaza waƙa, zaka iya abu kaza yana da wahalar suna kai masa waƙa? Sai ya ce to bari ka ji. Sai kawai ya sa waƙan kuma sai ya yi waƙan. Ba ɗaya ba biyu ba irin wannan an sha yin su. To kaga irin wannan waƙoƙin ko kuma waƙa yanzu kaga wannan da muka yi wannan ɗin da nake gaya ma, wannan waƙar da ka saka ta. Kaset ɗin ya ƙare nake da tun wajen ƙarfe 3 na asuba. Na ce to kaset ɗin ya ƙare sai mu tafi, sai ce a ai waƙa ni bata ishe ni ba. Sai kuma ya ci gaba da waƙan.
Su wa'incan an zubar da su kasa kenan ma ba ɗauke
An zubar da su ƙasa kenan, ka gani? Ai waƙan ta hau kansa, waƙar yadda ka san saukowa take yi, wallahi haka waƙar take zuwa masa. Amma in bata zo ba ne kuma waƙan nan sai kaga cewa yana ta yin ta dai, amma zaka ji ba za ta tafi sosai yadda ya kamata ba. Amma sai wanda ya san shi zai gane haka.
To Alhaji Hassan Hadi, a gurguje a ƙarshe muna roƙon arzikin ya ka fahimci alaƙar Ya'u da Shata, Ya'u Waziri Shata.
Eh to ai alaka ce mai ƙarfi gaskiya, kuma Shatan yana martaba shi, yana respecting nashi.
Na'am.
Eh, yana respecting nashi, kuma Ya'u yana da basira.
Na'am.
Kuma a gaskiya yana taimakawa shi Shata a wajen waƙa.
Na'am.
Eh, wani lokacin in Shatan ya manta waƙan da ya kamata a yi, zaka ga ya zo ya raɗa masa. Ko kuma Shatan ya yi wata kalma a wani waje, Shatan ya manta ta a nan, shi zai raɗa masa ya ce masa, ya faɗa masa kalma ya ce masa ai ka ce kaza da kaza fa, ko kuma ai kaza da kaza fa ka manta, sai ya tuna masa shi. Kuma ko magana zai yi za ga ya kalli ya nuna masa da hannu wai yaya, inda wani tuni shi yake tuna masa wasu abubuwan. Ka san abubuwan suna da yawa, kuma daga bayan nan girma ya zo sai ka ga cewa shi Ya'un ne yake tuna masa wasu abubuwan.
Ga shekaru.
Ga shekaru yawa. To amma ba wai waƙa yake koya masa ba.
Ma'ana a tayar da shi akan wani abin da ya
tayar da shi akan abin da ya manta da shi. Don wata waƙa za ga ya manta ta, ko kuma yayi waƙa ya faɗi wasu kalamai ya manta sai sun tuna masa su, ya tuna masa su, sai kuma ya tuna da su, sai ya yi su a wakan.
Na'am.
Eh, amma gaskiya shi kan
abin da jama'a za su so su ji wanda suke bibiyan mu yanzu kai tsaye. Shin wai me yasa idan ya fara waƙa sai ka ce mashi ya bari ba wannan kake so ba, ko kuma ba za a yi wannan ba?
Eh to ai nuna ƙauna ce da isan a wajensa.
Tunda zai ni kana zai ɗauko magance masa, ni fa bana son wannan, ko kuma ce ni ban ce ka yi mu ba, ga abin da ya kamata ka yi nan. Sai ya ce to shikenan. Ko kuma akwai ran da ya ɗauko waƙa nan, sai na ji ta dai waƙa bata tafi ba. Kamar dai ba a cikin akan waƙa bata sauka ba hakan nan, sai nace masa ni fa dokta ka bari ka je ka yi waƙoƙin da duk kake so. Sai ya kalli yawo, sai ya ce mutumin nan ya fa gane waƙan nan, ya fa gane waƙa. Shi kansa yana dariya. So sai na bar shi sai yayi waƙoƙinsa da kansa. San shi Shata yana da wani abu ne, baya son takura. Ka takura shi ka ce masa yawa irin takura ɗin nan, to baya san shi sa tamu ta zo ɗaya da shi. Ni ba na matsa masa ya zo ya zauna ce masa ni sai waƙa ta kawai za ka yi, ba za ka yi ta kowa ba. Ko kuma in ya ɗauko wata man ce a'a ni da a to baya son irin wannan. Shi ya fi so ka sake shi ne yi abin da yake so. Ya ɗauko waƙar lokacin da yake so, ya sauke ta lokacin da yake, in ya batta ma ya ɗauko ta, ƙyale shi ta yin abinsa. To in kan nan nashi yayi caji fa yana kan waƙar nan, to duk abin da ka saka shi, duk kuma duk inda ya sa gaba sai ka ga yana tafiya da waƙan. Amma mutane ba sa ganewa. Dan akwai wani mutum babba ne a nan Kano, wallahi Shatan har baya son zuwa gidansa. Nake masa me yasa ne? Sai ya ce min kaga ba abin da baya yi min, amma takura ne yake yi, saboda yana matsa ne ya ce mu sai na yi kaza, sai ni ko bana son haka.
Iko Allah.
To haka yake, dan ko a irin tallan nan ma sai kaga wani lokaci an taba zuwa da wani kamfani suna so ya musu talla, ya ce shi gaskiya suka ce za su bashi miliyan 1, ya ce ko miliyan 10 za ku. Nace masa haba dokta, za ka ce za a baka abu ka ce baka so? Sai ce to ai Alhaji Hassan, waƙa ce za a ce in yi ta a minti 1 ko sakan 30, kuma sai su tsaro abubuwa su ce ga duk abin da zan zo faɗa. Ni ba wai ba zan iya ba ne, amma cajin da kai zai sa a kaina ni shine bana so. Yace kaga wanzu wannan wakan sai bi ta so wajen nawa ana yin ta. Nace a ka daure dai ka yi ta. Yace to shikenan. Yace ku zo da magariba a zo a yi waƙa. Suka zo fa kuma wai wallahi tashi Allah ikon Allah tashi ɗaya waƙan nan kuma ta tafi.
Ikon Allah.
Ai Shata ikon Allah ne.
Na Alhaji Hadi, menene ba za ka manta da shi ba dangane da Alhaji Mamman Shata da kuma a mu'amalar da kuka yi, duk da yake akwai ƙauna kuma da soyayya?
Wato ni abin da ba zan manta da shi ba riƙe amana. Inda na taɓa ɗaukar shi na kai shi wani gari, kuma muka sauka a waje, mutumin mai hotel ɗin da muka sauka mai arziki ne, ya ce masa ya zo ya je gidansa wai ya masa waƙa. Ya ce masa ai bana haka, ya ce kaga ɗakin can ɗakin mai gidana ne, shi ya kawo nan, ka je ka same shi ka ce masa kana neman alfarma ya bani izini in je gidanka, to sai in je in kwana. Ya ce amma wallahi haka ko sarki ne ya zo nan wallahi ba zan fita ba, saboda ni bana haka, tunda shi ya ajiye na nan wallahi sai in ya yadda, in bai yadda ba ni ba zan fita ba. Kuma tunda na zo nan ban fita ba sai in ya ci mun tashi mu fita, amma ba haka ba sai dai ka ƙyale ni, ya sallame ni a nan garin shi ya tafi to zan je. Yace amma in bai sallame ni ba ya saka ni a gaban mu tafi, wanda na san da wuya ma ya banni a nan, ƙarshen ta ya sa ni a gaban mu tafi, dan haka muke yi. Saboda hakan nan sai dai kai haƙuri, in na koma gida ka zo ka neme ni sai in dawo maka takana wannan zuwan ka ne. To wannan abin ya ƙara min sha'awarsa kuma ya bani, kuma ba wannan ba mun taɓa yin haka ma a Bauchi. Akwai wani mutumi na Isaka Jibrin ya tura masa ya ce yana so ya gan shi, ya ce a'a ai sai dai a zo a gaya min. Kuma Isaka Jibrin Allah ya sa da abin da tsakanin sai neme ni sai ya ce min gashi gashi ma mutumin kana, sai nace masa ai bai zai zo ba. Sai ya ce to ai ni so nake in gan shi, sai nace masa ka bari kana office, zai ce min eh, sai nace to za mu zo office din naka. Na ɗauki Shatan a mota daga ni sai shi na tuka muka je da shi ofishin Isaka Jibrin din. Suka je suka gaisa da shi gashi gashi da irin da aka saba sosai. To irin wannan amana kaga ba kowa ba ne zai maka wannan, wani ne kace masa gashi ga wani abu ai sai dai ka ji shi a can gidan yana can yana kaɗe kaɗe.
Gaskiya ne.
To shi baya haka wallahi.
Gaskiya ne.
Shi kuɗi baya sa ya karya zumuntan ku da shi saboda wani kwaɗayi ko wani abu.
Gaskiya.
Eh.
To muna godiya Alhaji Hassan Hadi da kasancewa kai tsaye da kuma mu ma muka yi maka dolan a yau. Muka takura kai tsaye dan al'umma su ji da gare ka daga cikin yanci.
Gaskiya ne. Na gode sosai, Allah saka.
Muna godiya Alhaji Hassan Hadi.
Eh, na gode, Allah ya ji kan Dr. Shata kuma.
To Allahumma amin.
Madalla, a huta lafiya. Thank you.
Ga Alhaji.